بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya da jinjina ban girma sun tabbata ga Allahu subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Malam Musa mai kaset da ke wannan anguwa ta mu ta Karmu, anguwar Hausawa a cikin birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Mun haɗu a wannan rana ta Asabar domin fara darasi a cikin littafin mu mai albarka, littafin Iyakum, na'am, domin fara darasi na farko a cikin littafin La ilaha illallahu ma'anaha shurutuha nawaqiduha fadluha, wanda muna darasi a wannan masallaci mai albarka. To amma cikin taimakon Allah muna yi so guda a sati. ‘Yan uwa suka nemi da mu ƙara rana ɗaya a wannan anguwa mai albarka, kasancewar gaskiya darasin da muke gabatarwa na Iyakum wa muhdasatil umur duk sati, bi ma'ana duk ranar Lahadi kenan, yana daga cikin darussan da Allah ya sanya musu albarka ta fuskar wato ainihin halartar al'umma da kuma fahimtar karatun da kuma darussa ɗin. Mun samu nasarar sarauke littafi na farko wanda yake juzu'i na farko na Iyakum wa muhdasatil umur, mu shiga juzu'i na biyu, shi ma insha Allah muna gab da kammala shi kuma mu sanya wani littafi a wannan majalisi. Wannan rana da darasi ne muna gabatar da darasi a masallacinmu na Nurul Islam. To dalili na wasu ayyuka da darasin ya tsaya, muna karatun littafin Al-Aqidatul Wasitiyya na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. To littafin sai na kalli ma wannan majalisin girma, da sai mu dawo da wato ainihin karatun wancan littafin a nan gurin kafin mu samu mu kammala abin da yake na ayyuka. To amma sai na lura littafin ya yi wa majalisin girma, kafin mu san siffofin Allah da sunayensa, to ya kamata ita kalmar ta musulunci mu fara sanin ta tukuna, sannan dukkan wasu abubuwa da suka shafi tauhidi sai mu zo mu bi ta kansu. To sai mu tattauna da 'yan uwa, musamman ɗalibai, majoritin ɗaliban da muke gudanar da karatu tare da su, akan darasin da ya kamata mu sanya. To 'yan uwa sai su nemi to mu sa wannan littafi na La ilaha illallahu ma'anaha shurutuha nawaqiduha fadluha na babban malami Muhammad bin Sa'id Ahmad Rislan, wanda ake mai alkunya bi Abi Abdurrahman, wanda littafi ne da zai karantar da mu aqida kuma ya karantar da mu tauhidi, tauhidin ma musamman kalmar nan ta la ilaha illallahu, wacce duk wanda ka gani a cikin musulunci ya shigo ne ta wannan hanyar. In ko ba ta hanyar la ilaha illallahu ka shigo ba, to already dama baka musulunta ba har yanzu. An fahimta ko? To yana da kyau musulmi kullum yana faɗin la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. To wannan babban malami sai ya rubuta littafi Ya sa mai suna La Ilaha Illallahu. Sai ya ƙulla kitabi guda huɗu a cikin littafin. Na farko ya ce ma'anaha, shurutuha, nawaqiduha, fadluha. Ma'anar ita wannan kalma ta la ilaha illallahu, kaga ɗaya kenan. Bi ma'ana, wani ɓangare na littafin zai magana akan ma'anar kalmar, meaning ɗinta, me ake nufi da kalmar, shin tana da wani ma'ana a yarenka ko a wani yare? Na biyu kuma shurutuha, sharuɗanta, wanda sai mutum ya cika ta, ya cika waɗannan sharuɗa yake zama musulmi. Sannan na uku, littafin zai tattauna akan nawaqiduha, abubuwan da suke warware ita wannan kalmar ta la ilaha illallah. Mutum yakan furta ta, kuma akwai abubuwan da zai yi su ya zama ya warware ta gaba ɗaya, ta gama aiki ko ta tashi aiki. Allah ka kiyaye. To na ƙarshe kuma shine malam a ƙarshe sai ya karantar da mu fadluha, falalar ita wannan kalma ta la ilaha illallah, wanda da yawa masu karantarwa wani lokacin akan kuskure, sai a karantar da mutane falalar abu, ba a karantar da su yadda za a samu ma falalar ba. Sai dai kawai mutum ya riƙe falala, bai riƙe ka'ida da sharuɗa da sanin abin da ya kamata wanda yake neman falalar tashi ba. Allah muke roƙo ya sa mu karanta daidai kuma ya amfanar da mu, ya kuma zatar da zukatanmu don yi don Allah, da kuma wato ainihin amfanar wanda za su da mu da za mu yi da wanda za su saurare mu. Allah ya amfanar da mu da su baki ɗaya. Na biyu, wannan littafi a majalisin da muke darussanmu na yau da kullum, mun mai sauka kusan ta biyu, yanzu muna kan ta uku. Littafi ne da yana da kyau ga duk musulmi, musamman mai aƙida ta Ahlus Sunna wal Jama'a, da yake so ya fahimci Allah, ya fahimci addinin Musulunci, yana da kyau a ce ya karance shi, kuma ba karantawa na gaggawa ko na sauri ba. Yana da kyau ka bi, ka kuma bi, ka kuma bi, saboda zai riƙa wato ainihin tuna maka Musulunci. Da haka gaskiyar magana, littafi ne da ya shafi babi na aƙida. Idan mun shiga karatun, sai dai abin da hali yayi, ba lallai ku fahimce ni ko na fahimce ku ba, sai dai kawai tunda abin a rubuce yake, ba daga garinmu na zo da shi ba, to dole kuma a yi haƙuri. An gane ko? Wannan shine. Kamar yadda na ambata muku sunan malam mai wannan littafi, Muhammad bin Sa'id ko Dr. Muhammad bin Sa'id Ahmad Rislan. Ku riƙe sunan da kyau, Muhammad bin Sa'id Ahmad Rislan ko? Sannan kuma malam ya ce ana yi masa alkunya bi Abi Abdurrahman, bi Abi Abdurrahman, ana yi masa alkunya da baban Abdurrahman. Sannan kuma shi malam marubucin wannan littafi mai albarka, wato ainihin ya rayu ne a wani gari ko wani ƙauye, wato ainihin a cikin garin Masar. Asalin shi mutumin garin wato ainihin Sabbuka ne, Al'ahad Ashmun sunan ƙauyensu kenan. Da Turanci ana cewa Sobek Al'ahad Ashamun, an gane ko? Sannan kuma wannan gari yana cikin garin wato ainihin ƙasar Masar haliyan a yanzu haka da nake magana. Mun fahimta ko? Da haka muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya wato ainihin yafe wa malam. An haifi malam a shekara ta 1955 a wata na 11, a kwana na 23 a cikin wannan wata na wannan shekara mai albarka, miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam, idan labarin ya inganta. Wannan malami har yanzu yana rayu. Da haka rayuwar lokacin da a haife shi za ku kiyaye insha Allah. Muna roƙon Allah ya ƙara wa malam tsawon kwana, ya ƙara wa malam lafiya, ya kuma wato ainihin ƙara wa malam albarka a cikin wato ainihin rayuwarsa baki ɗaya. To wannan shine ɗan takaitaccen abin da ya shafi tarihin malam kamar yadda 'yan uwa suka ji. So sannan abu na gaba, malam ya yi rubuce-rubuce masu tarin yawa. Wannan littafi ba shi ba ne littafi na farko da malam ya rubuta. Malam ya rubuta littafai da ba su gaza littafi 50 ba yanzu haka, daga lokacin da wato ainihin malam ya taso har zuwa yanzu. Ya rubuta littafi ɗaiɗai, wato ainihin har littafi 50 kamar yadda yake a rubuce, ko da mutum wato ainihin Ya yi abin da ake ce magogulin zai samu wannan. Sannan wannan littafi nashi na La ilaha illallahu, shi ma ba shi ba ne littafinsa na farko. Kusan za ka iya cewa a cikin jeren giyar littafan malam, wato ainihin wannan kusan littafi ne na 37 a cikin littattafan da shi malam ya wallafa. Wannan littafi ne na 37, shi littafin La ilaha illallahu wanda yake a gabanmu yanzu haka, ma'anaha, shurutuha, nawaqiduha, fadluha. To wannan shine kusan littafi na wato ainihin 37 a cikin littafai 50 da yake rubuta, wanda har zuwa yanzu bai gama wannan aikace-aikace ba ko kuma bai gama wannan rubutu ba. Muna roƙon Allah ya ƙara sanyawa rayuwarsa albarka baki ɗaya. Kai tsaye za mu buɗe mu shiga cikin darasi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu abin da za mu karanta, kuma ya wato ainihin kare mu da kuskure da kuma yin aiki da kuskure. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu da al'umma musulmi baki ɗaya, kuma muna roƙon Allah ya zaunar da mu lafiya da ƙasar mu baki ɗaya. Insha Allah za mu shiga darasi kenan kai tsaye bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Mala ya ce bismillahi arrahman arrahim, ko da sunan Allah maɗaukakin sarki wanda yake siffarsa ce rahama da kuma jin kai. Allah maɗaukakin sarki shine arrahman kuma shine arrahim. Babu shakka Allah maɗaukakin sarki ya yi umarni ko ya sunnanta ma al'umma duk lokacin da za su yi wani abu da ya shafi musulunci ko wani abu da ya shafi rayuwarsu, musamman wannan abin yana da alaƙa da ibadarsu, to yana da kyau su fara shi da sunan Allah, bi ma'ana su fara shi da neman taimakon Allah maɗaukakin sarki a cikin wannan aiki. Malamai da suna shayin bayani akan abin da ya shafi ita bismillahir rahmanir rahim da take zuwa a wato ainihin gurare daban-daban. Shi yasa kuga Allah ya buɗe surun Alƙur'ani wato ainihin 114, dukkaninsu ya buɗe su da bismillahir rahmanir rahim in ban da suratul Tauba. An gane ko? Wannan kuma idan ka ɗauko da ƙira'atul ashara da riwayoyinsu al-ishirun, za ka samu su ma dukkaninsu suna da wannan ka'idar ta cewa kowace sura ana buɗe ta ne da bismillah, in ban da riwayar Khalaf an Hamza wanda ta saba wa sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da yake a sunna shine a raba kowace sura da ‘yar uwarta da bismillah, amma a riwayar su ya halatta a karanta ba tare da bismillah ba, amma wannan tabbas ya saba wa sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To don haka ya ku bayan Allah, yana da kyau duk abin da mutum zai yi musulmi a rayuwarsa ya fara shi da bismillah, ya fara shi da ambaton sunan Allah da kiran sunan Allahu subhanahu wa ta'ala a duk lokacin da zai yi wannan ainihin wannan rubutu. Na To ba ai Malam Musa zaka ba, ka tsaye da ni ina darasi haka ake yi. An gane ko? To Malam ya ce kuma Ar-Rahman Ar-Rahim ko? Allah shi ne mai rahama ne kuma mai jin ƙai. Waɗannan sifofi su ma malamai waɗanda suke manya sosai sun sha yin bayani akan waɗannan sifofi, ko ba gaskiya ba ne? In aka ce Ar-Rahman, rahamar Allah ce da ta game kowa da kowa, mutum da aljani, mai imani da mara imani. An gane ko? Shi yasa za ka ga a nan duniya sai ya bama wato ainihin wani masoyinsa, Allah yana son shi, bi ma'ana kila ya sifantu da wasu sifofi da Allah yake so, sai ga Allah ya bar shi da talauci. Sai ga wani da Allah baya so bisa abin da yake aikatawa, shi kuma sai ga Allah ya bashi duniyar gatana. An gane ko? Saboda rahamar Allah ta duniya yana game ta ne akan kowa. To Arrahim shine mai jin kai. Wannan jin kai malamai suka ce shi kuma ya taƙaita ne zuwa ga Allah, zuwa ga bayin Allah masu imani kadai a lahira. Allah ka samu daga cikin su. Mala ce innal hamdalillah, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Lafazin alhamdu yana ɗaukar abu biyu ne, da yabo da godiya at one time, a lokaci guda. An gane ko? Da yabo da godiya sun tabbata ga Allahu subhanahu wa ta'ala. An gane ko? To wannan kuma godiyar da yabo su ana jingina su zuwa ga Allah ne maɗaukakin sarki shi shi kaɗai, ba a jingina su ga duk wanda ba shi ba. An gane ko? Duk wanda ba shi ba baya da cancantar kalmar yabo. An gane ko? Shi yasa kaga Qur'ani ma ya buɗe ne da alhamdulillahi rabbil alamin, ko ba haka ya buɗe da shi ba?
To wannan duka yana nuni ne zuwa ga yadda Allahu subhanahu wa ta'ala ya wato ainihin girmama wannan kalma ta alhamdu, ta yabo da godiya sun tabbata ga Allahu subhanahu wa ta'ala. To wannan lafazi na alhamdu za ka samu da shi Allah ya buɗe Fatiha. Bayan suratul Fatiha kuma Allah maɗaukakin sarki ya kawo shi a gurare masu tarin yawa inda yake bayani akan ita wannan godiyar, don ya nuna ma wato ainihin bawa irin mahimmancin da ita wannan kalma mai albarka take da shi. Shi yasa idan mutum ya yi tilawar Ƙur'ani zai ga cewa lafazin alhamdu kawai, yabo da godiya sun tabbata ga Allah, to za ka samu ya zo kusan guri 27 a cikin Alƙur'ani. An gane ko? Ya zo so 27 a cikin Alƙur'ani. Guri na farko ɗin shi ne suratul Fatiha. Kar ku manta da girman suratul Fatiha da matsayinta da darajarta da fifikonta akan dukkan surorin Alƙur'ani, ko ba haka ba ne? To Allah ya fara ta ne da alhamdulillahi rabbil alamin, dai nuna maka muhimmancin godiya. Guri na biyu a cikin Alƙur'ani shine suratul An'am. Nan ma farkon sura Allah ya ce alhamdulillahi, alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala az-zulumati wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'diluna. Guri na uku ya zo a cikin suratul An'am har yanzu, Allah ya ce faquti adabirul qaumil ladhina zalamu walhamdulillahi rabbil alamina. Har yau ya zo guri na huɗu a cikin Alqur'ani inda Allah ya ce alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Guri na biyar, da'awahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'awahum anil hamdulillahi rabbil alamina. Guri na shida, alhamdulillahi alladhi wahaba li alal kibari Isma'ila wa Ishaqa inna rabbi la sami'ud du'a. Guri na bakwai, daraballahu masalan abdan mamlukan la yaqdiru ala shay'in wa man razaqnahu rizq minna rizqan hasana fa huwa yunfiqu minhu sirran wa jahara. Allah ya ce hal yastawun? Allah ya ce alhamdulillahi bal aktsaruhum la ya'lamuna. Guri na nawa kenan? To guri na takwas Allah ya ce wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulki wa lam yakul lahu waliyyun min az-zulli wa kabbirhu takbira, suratul Isra'i. Guri na tara shine cikin suratul Kahfi, aya ta farko, Allah ya ce alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Guri na 10 daidai Allah ya ce fa idastawaita anta wa man ma'aka alal fulki fa qul alhamdulillahi alladhi najjana min alqawmi zalimin. Sai guri na 11 Allah ya ce wa laqad atayna Dawuda wa Sulaimana ilma, sai ce wa qalu alhamdulillahi. Kuna gani kuwa? Yawwa. Guri na wato ainihin 12, qul alhamdulillahi wa salamun ala ibadihi alladhina istafa, suratul Namli. Har yanzu suratul Namli ya ce wa qul alhamdulillahi sayurikum ayatihi fata'rifunaha. Lafazin alhamdulillahi ya zo guri na 14, wa huwa Allahu la ilaha illa huwa alhamdulillahi fil ula wal akhirah wa lahul hukmu wa ilaihi turja'un. Guri 27 ne, ba za mu iya kawo su ba gaba ɗaya saboda sai mu cinye lokacin wajen kawo ayoyin Qur'ani, amma dai inda ya zo na ƙarshe shine yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ard lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. To kun ga lafazin alhamdu jama'a ai yana da daraja ƙwarai ko da gaske. Da haka wannan lafazi ne da ake so hatta wajen azkar, wajen addu'a, mutum ya riƙa yawan gode wa Allah. Allah ya faɗa ya ce wa id ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Allah ya yi sanarwa ya ce idan kun gode mini, Allah ya ce zan ƙara muku. Idan bawa na son godiya ya riƙa azkar da alhamdu. Duk abin da Allah ba kai ta godiya, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Azkar ne mai zaman kanshi wanda yana taimakawa bawa ya ƙara samun ƙari na wadata da damar da Allah ya bashi ya ƙara masa. An gane ko? Zama babu godiya kamar ƙara mayar da kanka baya ne ko kuma ƙara jefa kanka cikin talauci. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu baki ɗaya. To sai malam ya ce innal hamdalillahi. To wannan yabon da godiya ya tabbata ne kaɗai ga Allah. Shi sa duk inda ku ji mun faɗa ai zuwa ga Allah ake jinginawa, ko ba zuwa ga Allah ba ne? Sai ka ji an ce alhamdulillahi, alhamdulillah, wa qul alhamdulillah. To wannan yabon da godiya sun tabbata ne lillahi, zuwa ga Allah. Jama'a, nahmaduhu, muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, wa nasta'inuhu, kuma muna neman taimakonsa a dukkan al'amuranmu.
Al-isti'ana yana daga cikin wato abin da yake ibada ne. Ana neman taimakon Allah, neman taimakon wani Allah shirka ne, neman taimakon wani Allah shi ma kafirci ne. Da haka muna gode ma Allah ko muna neman taimakonsa, wa nastaghfiruhu, ko muna neman gafarar Allahu subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce wa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Ku nemi gafarar Ubangijinku, lalle ya kasance mai yawan gafartawa. Allah ka gafarta mana. Wa na'udhu billahi, kuma muna neman tsarin Allahu subhanahu wa ta'ala, min shururi anfusina, daga sharrin kawunanmu. Allah maɗaukakin sarki ka tsare mu. Kowace rai tana da sharri irin nata, ko ba haka ba ne? Eh, wani ma yana da sharri a karan kanshi amma bai sani ba. Don haka idan kana neman tsarin Allah daga sharrin kawunanmu, to Allah maɗaukakin sarki zai kare ka daga abubuwan da suka ɓoyi wanda kai dama baka san su ba. Wa sayyi'ati a'malina, kuma Allah muna roƙon tsari, ka tsare mu, kai ne mai tsarewa, ka tsare ni daga munanan ayyukanmu. An gane ko? Akwai munanan ayyukan da muke aikata wanda in ba din tsarin Allah ba zai su jawo mana wani bala'i, irin rantsuwa ɗin nan anyhow, irin ƙarya, ko ba gaskiya ba ne? Kaga duka waɗannan wasu munanan ayyuka ne. Allah ka tsare mu baki ɗaya. Man yahdihillah, Allah ya ce duk wanda Allah ya shiryar, fala mudilla lahu, duk duniya ba wanda ya sabatar da shi. Shi yasa ita shirya ta Allah ce, babu wanda zai bugi ƙirji ice shi ya shiryar da kansa ko wani, Allah ne yake shiryarwa. Sai dai malamai na tarbiyya sun kasa ita shirya gida uku. Akwai wato ainihin shirya wadda Allah maɗaukakin sarki kaɗai yake da iko da dama a kai. An gane ko? Ita ake ce ma hidayatut tawfiq. An gane ko? Wanda duk duniya wannan shiryar Allah kaɗai yake bayar da ita, in ba shi ba ba wanda yake iya bayar da ita. In bai so ka musulunta ba, ba za ka musulunta ba. In bai so ka shiryu ba, duk duniya in ta taru sai ta shiryar da kai, babu wanda zai iya shiryar da kai. Wannan shiryar Allahu subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ne yake bayar da ita. Jama'a, kun fahimta ko? Irin ta ce Allah ya gaya manzon Allah ya ce innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Lalle kai baka iya shiryar da wanda kake so, sai dai Allah ne kaɗai yake da damar shiryar da wanda ya ga dama. Hatta manzon Allah bai da dama ko chance ko opportunity da yadda zai shiryar da wanda ya so ko wanda baya so. A'a, Allah kaɗai yake da wannan damar a cikin wato ainihin akan bayinsa. Da haka babu wanda yake da wannan damar a cikin al'umma in ba shi Allah maɗaukakin sarki da ya halicce su ba. Da haka shi yasa manzon Allah ɗin bayar da bai yi ba akan baffansa ya karɓi shiyar da ya zo da ita, amma bai karɓa ba. Haka annabi ya rabu da shi, bai karɓi wannan addinin na musulunci ba. Mun gane ko? Sai wato ainihin kuma shiriya ta irshad, a nuna wa da mutum. An gane ko? Wannan shine abin da manzon Allah yake, kuma shine aikin da malamai suke yi a yau. A nuna maka wannan abu ne mai kyau, wannan abu ne mara kyau. Yanzu ya rage gare ka da kuma damar da Allah ya baka da hankalin da Allah ya baka, ko ka ɗauka ko kuma ka ƙi ɗauka. Su malamai kawai iya abin da yake kansu shine isar da saƙo. Wa ma alar rasuli illal balagul mubin. Ba abin da yake akan manzanni sai isar da saƙo wanda yake wato ainihin almubin, mabayyani, bayyananne baki ɗaya. Da haka da masu wa'azi da manzanni duk aikin su kawai su isar da saƙon. Waye zai cusa shiriyar a cikin zuciyar bayi? Shine Allah. Ba aikin su ba ne. Da haka ba ƙwarewar harshen ka ba ne, ba ƙwarewar malami ba ne, wannan dace ne, taufiki ne daga Allahu subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce fa man yuridillahu ay yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam. Wanda Allah yayi nufin ya buɗe ƙirjinsa ya shiryar da shi, Allah ya ce sai ya haskaka ƙirjinsa da musulunci. Wa faman yuridillahu ay yahdiyahu sai yashrah sadrahu lil islam. Wanda Allah ya yi nufin ya shiryar da shi, sai ya buɗe ƙirjinsa ya fahimci musulunci. Wa amma wa man yurid ay yudillahu yaj'al sadrahu dayyiqan harajan ka annama yas'adu fi sama. Amma idan Allah ya so barin mutum ba shiriya, ya so ya batar da shi, sai an yi gabas sai yi yamma, sai an ja aya an fassara an yi bayani, billahi la ilaha illa, sai ka ji shi kamar ma bai ma san me ake yi ba, saboda shiriyar ta Allah ce. Sai Allah ya kuntata ƙirjin mutum idan baya fahimtar komai, kai ka ce wanda yake tashi daga ƙasa yana hawa sama. Allah ka tsare mu. Malai ya ce fala mudilla la wa man yudlil fala hadiya la. Haka kuma wanda duk ya bata, duk duniya ba wanda ya sayewa ya shiryar da shi, wanda kuma Allah ya shirya ba wanda ya sayewa ya batar da shi. Wa ashhadu, malai ya ce na shaida babu abun bautawa, ai wa ashhadu an la ilaha illallah, na shaida babu abun bautawa bisa cancanta da gaskiya sai wa? Sai Allah. Wa ashhadu wahdahu la sharika la, Kuma Allah shi kaɗai yake, bai da abokin tarayya a cikin al'amuransa, bai da abokin tarayya a cikin halittunsa, bai da abokin tarayya wajen bauta masa. Wa ashhadu, kuma na shaida, anna Muhammadan, lalle annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, abduhu, bawan Allah ne, wa rasuluhu, kuma manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Malam sai ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, ittaqullaha, kowa ya ji tsoron Allah maɗaukakin sarki, haƙƙa tuqatihi, iya ƙololuwar jin tsoronsa. Kowa ya kamanta, ya duba da kyau, ya kalli kansa wajen tsoron Allah, ka ƙure matuƙa makura wajen jin tsoron Allah. Wala tamutunna illa wa antum muslimuna, kar ku kuskura ku mutu, ya ku bayin Allah, face kuna addinin musulunci. Duk abin da zai raba ka da musulunci, Allah ya ce kar ka kuskura ka shige shi. Da haka duk wani abu da ya shafi aqida, duk wani abu da ya shafi zai taba maka musulunci, komai kuɗin da za a samu, komai mulkin da za a samu, komai duniyar da za a samu, ka yi ƙoƙari kada ya taba maka shi. An gane ko? Allah ya faɗa mana game da kissar annabawan Allah. Allah ya ce, am kuntum shuhada'a idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha aba'ika, ko, Ibrahima wa Ishaqa wa Yaquba ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. Annabawan Allah idan za su bar duniya sukan wato ainihin yi wa ‘ya'yansu tambayoyi. Daga cikin tambayoyin da suke yi ma ‘ya'yansu a shine wato ainihin me za su ci gaba da bauta bayan Annabi Muhammad, ko bayan su annabawan sun wuce, to su yaran akan wani addini za su ci gaba da rayuwa a kai. Wannan annabin Allah, Annabi Yaqub, haka yi wa ‘ya'yansa wannan tambayar. Allah ya ce da manzo Allah, am kuntum shuhada, ko kana halarce a gurin, iz wa hadara Yaqub al-maut, lokacin da mutuwa ta halarto ma Annabi Yaqub, iz qala li banihi, lokacin da shi Annabi Yaqub yake cewa da ‘ya'yansa, ko idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di, wai wa za ku bautawa koma bayana? Qalu, yaran sai suka ce, na abudu ilahaka, ka kwantar da hankalinka baba, za mu bautawa abin bautarka, na abudu ilahaka wa ilaha aba'ika, za kuma bautawa abin bautar iyayenka. Suwaye? Na abudu ilahaka wa ilaha aba'ika, sai ce Ibrahima, babanka Annabi Ibrahim, wa Isma'ila, da Annabi Isma'il, wa Ishaqa, da Annabi Ishaqa, sai ya ce wa Yaquba, da Yaquba ko, sai ya ce wa nahnu lahu muslimuna, mu kuma da su dukka muna kan addinin musulunci ne. Wannan shine addinin annabawa. Kar wanda ya kuskura ya mutu a musulunci. Kun ga kalmar Islam, kalmar musulunci ko, idan ka duba littafinmu na Alƙur'ani za ka ga kalmar ta ita take tabbatar da mu musulmai ne, kuma musulmai Allah ne ya sa musu wannan sunan na musulunci. A daidai lokacin da kalmar Christianity, idan ka ɗau Bible daga farkon Bible zuwa ƙarshen shi, ba za ka taɓa ganin kalmar Kirista ba ko Christianity. Babu inda Allah ya ce a Bible a yi Kiristanci, babu inda Allah ya ce a yi Yahudanci, babu wannan gurin kakaf. Amma mu Ƙur'ani ya kira mu musulmai, ya yi mana umarni da mai riko da musulunci. Kalmar musulmuna ɗin nan sai da ta zo a Ƙur'ani kusan 15. Guri na farko a Suratul Baqara, aya ta 132, Allah ya ce, wa wasa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub ya baniya inna Allah astafa lakumud dina fala tamutunna illa wa antum muslimuna. Sai ku ce ɗaya. Am kuntum shuhada a idh hadara Yaqub al maut idh qala li banihi, wannan aya da na kawo yanzu har zuwa gurin wa Ishaqa ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimuna. Biyu, qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbati wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya nabiyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimuna. Guri na nawa? Falamma ahassa Isa minhumul kufra qala man ansari ila Allah qala al hawariyuna nahnu ansarullah amanna billahi washhad bi anna muslimuna. Guri na nawa kenan? Qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'an wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillahi fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimuna. Wa la ya'murukum an tattakhidhu al mala'ikata wan nabiyina arbaban aya'murukum bil kufri ba'da idh antum muslimuna. Qul amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila alaina wa ma unzila ala Ibrahima Wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbati wa ma utiya Musa wa Isa wan nabiyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimuna. Na nawa kenan? Bakwai. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimuna. Ita muke fassarawa. Wa idh, na takwas kenan. Wa idh awhaytu ila al hawariyina an aminu bi wa bi rasuli qalu amanna washhad bi anna muslimuna. Nawa kenan? Fa in lam yastajibu lakum fa'lamu annama unzila bi ilmi llahi wa an la ilaha illa hu. Sai ce fa hal antum muslimuna. Guri na 10, saura guri biyar, ku je ku karasa su. An gane ko? Kaga Allah yana maganar musulmai ko? To wannan kaga a cikin littafin mu kenan. Wannan yana da cikin abin da zai burge ka game da addinin musulunci, wanda babu shi a addinin kiristanci ko kuma addinin wato ainihin yahudanci. To sai kalmar al-islam. Wani zai ce to ai muslimuna ba ku ake nufi ba ko? Ai ku cewa kuke ku addinin ku shine al-islam ko? To ita ma kalmar ta zo a littafin mu na alqur'ani, ta zo guri guda nawa? Ta zo guri guda huɗu kawai. An gane ko? Guri na farko, suratu Ali Imran, aya ta 19, Allah ya ce inna dina indallahi al-islam. Lalle addini a gurin Allah shine wa? Da haka kiristoci ku yi haƙuri ku dawo musulunci. Addinin da Allah ya san da shi shine musulunci. In kuma ba ku yadda ba, ku gaya mana inda Allah ya ce ai kiristanci a cikin Bible. Babu. Mu kuma muna da inda Allah ya ce mu yi musulunci a cikin kuma littafinmu. Guri na biyu, Ali Imran har wa yau, aya ta 75, Allah ya ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda ya riki wani addinin musulunci a matsayin addini, falan yuqbala minhu, ba za a taba karɓa masa ba, wa huwa fil akhirati min al-khasirin, kuma ranar lahira yana daga cikin asararru tababbu. Allah ka tsare mu. Sai na uku, suratul Ma'ida, doguwar aya ce. Allah ya ce al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dinan. Al-islam dinan, kaga ya zo nawa? Allah ya ce a yau na cika muku addinin ku, kuma na cika ni'imar. Al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'imati, kuma na cika ni'imata akan ku. Sai ya ce wa raditu lakumul islam dinan, na yadda musulunci ya zama muku addini. To guri na ƙarshe shine suratul Safi, wa man azlamu mimman iftara ala Allahi al-kadhiba wa huwa yud'a ila al-islam. Shikenan, guri guda huɗu. To mu koma kan darasi. Kun ga darasin ya bambanta da iyakun ko? To sauka kusan uku ba muka yi mai wannan littafin. Ai karatun gaske ne. Mu je mu gani. Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ayyuhan nasu, Allah ya ce ya ku mutane, ittaqu, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ku mutane ku ji tsoron ubangijinku, allazi khalaqakum, wanda ya halicce ku, min nafsin wahida, daga rai guda nawa? Wa hiya Adam, wa huwa Adam alaihi salatu wassalam. Wa khalaqa minha zawjaha, kuma ya halitta ma wannan ran guda ɗaya zawjaha, matar ran. An gane ko? Eh, Allah ya halicce mu dukkan mutanen duniya, musulmanmu da kafiranmu, masu imaninmu da marasa imani, masu da'a da marasa da'a, maza da mata. Allah ya halicce mu min nafsin wahida, daga rai ƙwara nawa? Afwan. Subhanallah. Allah ya halicce mu daga rai ƙwara ɗaya, shi ne ran annabi wa? Annabi Adam ko? Wa khalaqa minha zawjaha, kuma Allah ya halicci matar wannan ran ko? Minha, daga ita wannan ran guda sai Allah ya halitta wa matar ran matar da zai rayu da ita. Wa batha minhuma rijalan, sai kuma Allah ya watsa ko ya tayar minhuma, daga su biyun, rijalan kasiran, mazaje da yawa, wani sa'a da mata da yawa. Sai Allah ya tayar tsakanin Adamu da Hawwa'u, sai ya tayar da wato ainihin maza da yawa da kuma mata da wa? Da kuma mata da yawa. Da haka Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce mu ne daga wato ainihin rai kwara ɗaya, shine ran annabi Adam, wanda annabi Adam shine baban kowane irin mutum a duniya. An gane ko? Allah ya faɗa mana ya ce ya ayyuhan nasu Inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Allah ce ya ku mutane, inna khalaqnakum, lalle na halicce ku, min zakarin wa unsa, daga namiji da kuma wa? Asali wa aka fara halitta? An sa an halicci Annabi Adam. Bayan shi fa sai aka halicci Hawwa'u. To mu kuma dukkan mutane Allah sai ce to mun halicce ku ne daga wannan namijin guda ɗaya da kuma wannan matar wadda take ƙwara ɗaya. Sai Allah ya ce waja'alnakum shu'uban, sai na sanya ku wato ainihin yanki yanki, ɓangare ɓangare, ƙasa ƙasa, wa ƙaba'ila, sai kuma na sanya ku kuka zama ƙabilu ƙabilu. Shi yasa babu wani yare da ya fi wani yare. An gane ko? In ma da yaren da ya fi kowane yare a duniya shine yaren da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake magana da shi, domin shine yaren da aka saukar da wa da Alƙur'ani mai girma. To idan ko ba wannan ba, to Allah maɗaukakin sarki bai fifita wani yare ba bayan wannan. Sai dai Allah ya ce a ƙarshe, inna akramakum indallahi atqakum, wanda ya fi karamci a cikinku da yarurrukanku a gurin Allah, sai ya ce atqakum, shine wanda ya fi ku jin tsoron Allah. Idan ɗan Najeriya ya fi mutumin da ke zaune a ƙasar Saudiya tsoron Allah, shikenan ya fi shi har a gurin Allah. Wannan shine ɗan can idan shi ma ya ji tsoron Allah haka yake. Amma dai Allah bai fifita wata ƙabila ba, bai fifita wani yare ba a duniya. Duk halittar Allah daidai take a gurinsa. Mu ne muke da bambanci, akwai fari akwai baki. Dama Allah ya ce na yi haka ne lita arafu don kusan juna. Don idan aka yi kowa farar fata, to ya za a gane ɗan Najeriya da ɗan Nijar? Idan aka yi kowa farar fata, ya za a yi a gane ɗan Ghana da ɗan Kamaru? Ya za a gane ɗan Indiya, a gane ɗan ƙasar Turai, a gane ɗan China? Tunda duk ba gari ɗaya za mu rayu ba. To amma sai aka bambanta kala. Duk duniya kowa kalar shi daban. Duk kamancece ne yan biyu, na rantse maka da Allah suna da wata bambanci. Idan ba ku gane a zahiri ba, akwai bambancin a batsini. In ba ku yarda ba, ku bari a je tamfirin tamfirin din na Hassan in zai yi wa Usaini, zai yiwu? La yumkin abadan, ba zai yiwu ba. Ko zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Sai ga ko da sun yi kama, dole Allah ya bambanta. An fahimta ko? To wannan Allah ya yi ne dan a ce dan wato ainihin lita'arafu, dan a san juna. An fahimta ko? To wannan shine abin da ke cikin wannan aya a taƙaice, asalin halittar mu da kuma yadda aka watsa halittar tamu ta zama tsakanin wato ainihin maza da mata masu yawa. Daga nan kan Annabi Adam da Hawwa'u kuma suke nan duniya ta ci gaba da yi. Ba tafsiri muke ba, balanta ne mai bayanin abin da ya faru. Sai Allah ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah ya ku bayin Allah, allazi tasaaluna bihi, wanda kuke roƙon Allah da shi, wanda kuke roƙon junanku da shi. Ku ce a yi maka don Allah, a yi maka don Allah. An gane ko? Kun san ba a sha don Allah don Annabi, ko ba haka ba ne? Idan ka ce don Allah don Annabi, ka haɗa Allah da Annabi a kilas guda. Kun gane ko? A gyara harshe. Eh, kana iya cewa dai wani yi min don girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam misali, amma ba a cewa dan Allah dan Annabi, ko yi min dan abu wanda nake so in ce, yi min dan soyayyar ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko yi min dan son ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan duk babu laifi. Amma in ka ce dan Allah dan Annabi, ka haɗa abu biyu ne. To wajen kuma neman taimako ko roƙo irin wannan, Allah kadai ake roƙo. An gane ko? Wannan matsala ce mai girma ta tauhidi. Yau sai mu ƙoƙari mu gyara.
Kace dan Allah dan son Annabi.
Yayi don Allah don son Annabi yayi, shi ma bai yi ba. An gane ko? Ka bani saboda shi ma bai yi ba. Ka ce ka bani saboda son ka da Annabi yafi, saboda shi son bambanci shi ne, kaga son Annabi ibada ne. Kuma ibada wa ake wa? To ya halatta ka roƙi Allah da ibada, da wata ibada da kake masa. Kamar yanzu mu gama karatun mu daga hannu mai addu'a, me muka yi? Tawassuli da wata ibada ko? To son Annabi ibada ne. In ka roƙi Allah da son da kake wa Annabi ko wanda kake haɗa shi da Annabin, yayi. An gane ko? Amma an kace don Annabin, kana so ka haɗa ajin Allah da na Annabi, wannan kuma shirka ne. Allah ya kiyaye mu. Kaga kuma mun riga mun saba da shi. Sai Allah ya ce inna Allah, lalle Allah madaukakin sarki, kana alaikum raqiban, ya kasance mai kiwo, mai tsaro, mai kulawa a kanku. Yana sanar da duk abin da kuke yi, yana kallon mu. Allah ka tsare mu.
Wal arham, wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, wanda kuke roƙon junanku da shi, kuma ku ji tsoron jin yanke zumunci. Malamai suka ce al arham anan ku ji tsoron yanke zumunta. An gane ko? Eh, me don yanzu an gaya mana ai asalin mu ɗaya ne. Waɗannan masu kashe mun da su Allah yake da yace wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham, ku ji tsoron Allah wanda kuke roƙon junanku domin sa, kuma ku ji tsoron yanke zumunta. Yana daga cikin yanke zumunta ku zo kuna kashe ƴan uwanku, domin asalinmu ɗaya ne. Yanzu su Turji da suke ta kashe mutane, ba mutane suke kashewa ba, ƴan uwansu ne fa. Ko ba ƴan wannan ƴan uwantaka ma da Allah yake ne, su ƴan uwansu ne na gari ɗaya da yawa. Ƴan uwansu ne gari ɗaya, yare ɗaya, ƙabila ma ɗaya, amma suna ta kashe al'umma. Shine Allah ya ce to ku ji tsoro, domin iyayenku ɗaya, kakanku na nan, za kuma ya tsaya gabanku ku yi maimaita abin da kuka yi wa junanku ranar alkiyama. Kar ka samu dama ka wulaƙanta ɗan uwanka. Duk inda kaga mutum ɗan uwanka ne, babanku ɗaya, mamanku ɗaya. Allah ya rarraba mu ne gida daban, family daban, ƙasa daban, don mu san juna, don mu ji daɗin zama da juna, ba don mu cutar da juna ba. Da Yarabawancan da suke kashe mana mutane, ya kamata su sani duk 'yan uwanmu ne. Waɗanda suke kashe wannan 'yan uwansu ne, amma suna kashe su don ba yarensu ɗaya ba, don ba 'yan ƙasarsu ba ne, ba tare da laifin komai ba. To Allah ya ce ku ji tsoron Allah, ku tuna da cewa asalinmu ɗaya ne. Shi yasa hadisi ya tabbata ranar alƙiyama ba za a yi hisabi farfajiyar alƙiyama ba wa bayin Allah, wa 'yan adam, sai an ɗauko Annabi Adam an ije shi a gindin sikeli, ya tsaya tukuna don ya ga abin da 'ya'yan shi suka yi a duniya, don ya ga abin da 'ya'yan shi suka yi a duniya. In ka yi na gari zai maka addu'a, ya maka fatan alkhairi. In ka yi na banza zai tsine ma albarka, mala'iku su tsine ma albarka, sannan a yi wutar jahannama da kai. Masu kisan mutane su ji tsoron Allah su bari. ‘Yan uwansu suke kashewa. Duk ga abubuwan kisa nan ba ku kashe ba sai mutane. Yanzu cikin garin nan muna da wanda aka kama ko ina hannun barayi, ana magana wai miliyan 30. Mutumin da ke hawa daga miliyan 50 suka fara, mutumin da ke fama da yau da kullum, in ya wuce a mashin kaga yana fitar da hayaki sai ka tausaya mai. An kama shi an ce miliyan 30, kila ma bai taba ganin ta ba.
Sai an ka ce an ka dawo 30.
Aka dawo 30. Ku kama yan uwanku ku riƙa azabtar da su. In an bi sulsula iyayenku ɗaya. Duk fanan da kake gani, duk aka bi wani connection, aka yi haka, aka yi haka, sai ka ga suwane sun fito cikin suwane ne, suwane sun fito cikin suwane ne, suwane sun fito cikin kabilar suwane ne, yaren suwane a cikin yare kaza a cire shi, yaren suwane a cikin kaza a cire shi. Haka za a ga ai ta tafiya sai kowa ya koma wancan asalin guda ɗaya. Allah ka samu dace. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida. Allah ya ce ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah, idan za ku yi magana ku yi magana mai kyau, ku yi magana mai daɗi, ku yi magana madaidaiciya. An fahimta ko? Ittaqullaha wa qulu qawlan sadida. Ku ji tsoron Allah, ku yi magana wacce take madaidaiciya, magana mai kyau. Idan kun yi magana mai kyau, Allah ya ce yuslihi lakum a'malakum, Allah zai gyara muku ayyukanku, wa yaghfir lakum zunubakum, kuma zai gafarta muku zunubanku. Wa man yuti illaha, duk wanda ya ji tsoron Allah madaukakin sarki, faqad haqiqa faza fawzan azima, zai samu wato ainihin rabo wanda yake mai girman gaske. Allah ka datar da mu da rabo mai girma. To kaga wannan ayar kuma Allah yana mana magana ne idan duk za mu yi magana wato ainihin to mu yi magana mai kyau, mu yi magana wacce take ta maslaha, magana mai kyau. In aka ce ƙaulan sadidan ana nufin wato ainihin magana wadda idan ka yi ta zaka samu dacewa a ciki, babu aibu, babu cin mutunci, babu zagi, babu abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hana a ciki. An fahimta ko?
Shi yasa a hadisi Annabi ya ce da mu, wato ainihin, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Kai faɗa alkhairi ko ka yi shiru. To yin magana mai kyau yana sa Allah ya gyara ayyukan bayi, kuma ya gafarta musu zunubansu, kuma ya kankare musu zunubansu. Wa man yuti illaha wa rasulahu, sannan duk wanda yayi wa Allah da'a, yau manzon Allah da'a, haƙiƙa Allah ya ce zai samu rabo wanda yake mai girman gaske. Wannan duk shimfiɗa ne fa idan zaka fara magana, idan zaka fara wallafa littafi, ko idan zaka yi rubutu, ko ka tsaya gaban jama'a zaka yi magana. Musulunci akwai daɗi malam, ya kuke jin daɗin su don Allah? Amma ba'adu, mala ya ce bayan haka, fa inna asdaqal hadithi kitabullahi. Mafi gaskiyar magana fa da in mutum ya tashi magana zai yi ta, ko idan ya tashi wa'azi zai yi, ko idan ya tashi tattaunawa, ko idan ya tashi muhawara, ko wani abu, to ka sani magana da ta kafi kowace gaskiya kitabullahi, littafin Allah. Duk magana da za ka yi a duniya ba ta kai maganar Allah ba. Kun gane ko? Wa khairal hadi, shi sa duk magana za ka yi ka gina ta da Alqur'ani. Idan babu, ka gina ta da sunna. In babu, ka gina ta da maganar kalifofin Annabi Muhammad. So idan babu, maganganun sauran sahabbai. In babu, maganar tabi'ai. In alaliba karnonin nan babu, to ko babanka ne yi maganar, ka bata kawai, ka ɗauta Allah da ta manzon Allah. Magana ita ƙare, saboda ba wani abu magana mafi gaskiya da ta kai ta Allah. Allah ya faɗa a Ƙur'ani ya ce, wa man asdaqu minallahi qila wa man asdaqu minallahi hadisa. Wai wa ya fi Allah gaskiyar magana ko gaskiyar labari? Wannan ya baka labari, wancan ya zo ya baka labari, sai Allah ya tambaye ka, to da labarin da wasu su baka da labarin da Allah ya baka, yawan ne mafi gaskiya? Subhanallah. Na Allah shine mafi gaskiya, haka ne ko ba haka ba ne? Na Allah shine mafi gaskiya. Wa sharral wa khairal hadi, kuma mafi alkhairin shiriya, duk shiriyar da wani zai zo maka da ita, ko kowaye shi, to shiriya mafi alkhairi ita ce hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, shiriyar Annabi Muhammad, tsira da aminci Allah subhanahu a gare shi. Wa sharal umur, ka ji da kyau, mafi sharrin al'amura, muhdathatuha, su ne fararrun al'amura, abubuwan duk da aka farar. Duk abin da ya fi komai sharri, abin da ba shi Qur'ani, ba shi sunna, ba shi maganganun magabata, in an buɗe littafi ba za a gan shi ba, to ba abin da ya kai shi sharri, ka kiyaye. Wa kullu muhdathatin bid'atun, kuma dukkan abin da aka farar da shi sunan shi bid'a. Wa kullu bid'atin dalalatun, kuma dukkan wata bid'a matsiyaciya to bata ce. Wa kullu dalalatin finnar, kuma dukkan wata bata tana cikin wuta. Allah ka kare mu. To kaga nan ya kamata a tsaya ai ko? Ai an yi zuba karatu jama'a, ka gani ko? To insha Allah sati mai zuwa, yanzu nan muqaddima ce, muqaddimatul kitabi kenan. Insha Allah idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, idan muna raye, to sai kuma wato ainihin mu karanta amma ba'adu mu shiga mu ji abin da Allah zai yi. Kafin mu rufe, muna da saƙonni guda biyu zuwa uku da za mu aika da su. Saƙo na farko, insha Allahu tabaraka wa ta'ala, kamar yadda 'yan uwa suka sani, ana ta fama da magana kira akan abin da ya shafi PVC ɗin nan, katin zaɓe. Muna ƙara maimaita, wanda ya san bai da shi, da Allah a yi haƙuri. Da yawa mutane sun riga sun ƙuna, waɗanda wasu ma sun yi rantsuwa da yawa cewa su ko zaɓen ba za su yi ba. Wata mata mun fama irin wannan karatu aji, ta ce ita fa wallahi ba za ta yi ba. Na yi karatu ne na jawo ayoyi, ta ce to ita yanzu in za ta yi zaɓe zan fitar mata da rantsuwa. Na ce baki da matsala. Almuhimmu abin da muke cewa shine a mallaki katin. Duk wanda ya san bai da shi, da Allah akwai hanyoyi da ake bi. Muna nan za mu ɗau list ɗin mutane wanda ba su da shi, mu ga wanda za a iya taimakawa. An gane ko? A je a cike musu, a yi duk abin da ya kamata. Almuhim kai ɗan ƙasa ne, ko ba za ka yi zaɓe ba, kada ‘yancinka ne ka mallake shi. Ya kamata kowa ya gane wannan, ‘yancinka ne a ce kana da shi. Sannan kuma ba ka da shi, kana kuma zagin shugabanni, kuma kana tattauna matsalar su, to gwara ka mallaka. In zagin zaka kai mai hujja, ko ba gaskiya ba ne? To da haka gaskiyar magana muna ƙara jaddada kira, kowa ya yi wannan kati.
Abin da ake cewa ba yanzu gwamnatin tarayya ta ƙara wata 2 na yin katin da an ce ƙarshen watan nan an ƙara wata 2. To idan ya tabbata, kaga an ƙara samun dama, kowa ya samu ya yi shi, saboda wato ainihin ko ba komai ba ka zo ka kare ra'ayinka da kuma 'yancinka. Illa iyaka kawai mu dama dai abin da muke faɗa cikin saƙon dama na biyu kenan. Mu dama abin da muke faɗa kai tsaye, don mu suna ta maganganu akan cewa mu tsaya mu karantar kawai, babu ruwan malami da siyasa. Wannan ƙarya ne, wannan ƙarya ne. In dai da ruwan malami a addininka, a rayuwarka, shi ya ɗaura mamanka aure, ko ba gaskiya ba ne? Wannan shugaban ƙasan, duk yadda kake son shi, ba shi ya ɗaura auren uwarka ba. Ku yi haƙuri ko kalmar ta yi zafi. Malaman nan ne da kace babu ruwansu da addininka, su suka ɗaura auren babanka da mamanka. Na ɗan sirranta ko? Su suka ɗaura aurenka da babanka da mamanka, su suka ɗaura auren. To sai yanzu ne da har suka taimaka maka suka ɗaura auren uwarka da ubanka, suka zo, Malam Zaharaddin, suka zo su ɗaura auren har aka samu cikinka, har ka girma, yanzu ne ka gane ba ruwan malami da siyasa. Bayan sun ɗaura auren babanka da mamanka har an same ka kenan. Yanzu jiya malam, ba jiya Juma'a ba, jiya an zo za a ɗaura auren, da muka kalli takardun mu duba muga akwai matsala, bayan Juma'a muka ce a koma asibiti. An ɗaura auren, muka ce a dawo sai da asar, ko duk kusa an yi haka. Amma kuma wai wannan shi zai zo ya ce wai malami babu ruwan shi da siyasa. To idan an tashi ɗaurin aure, ko naka ko na naka, ka tafi gurin wani ɗan majalisa ya ɗaura maka auren, ko ka tafi gurin waɗannan shugabannin da kake fifita su ɗaura auren. Idan babanka ya mutu, ka kira wani ɗan siyasa, shugaban ƙasa, ya je ya mai jana'iza. In a yi haka mana. Nan a cikin Bila da Allah ya ɗauran Abba Kyari, Abba ne Kyari ko ɗan sandan ne Abba Kyari ko shi ne Kyari? Duk yadda suke ta zagin Pantami da yadda suke ta wulaƙanta shi duk koronan nan, haka shi aka nemo ya mai sallah. Amma shi suka fi kowa suka a cikin gwamnati, amma dalilin addini shi aka kira ya sallar. Tunda ba ruwan malamai da siyasa, to idan babanka ya mutu, kaka kira wani malami iwa babanka sallar gawa, wankan gawa. Ku je ku nemi 'yan siyasa su je su rufe muku su. Ba gaskiya ba ne? Tunda ba ruwan malami da siyasa, duk abin da ya tashi maka na addini, daga yau sallar ma da kake yi, ka daina bin malami, ka koma bin ɗan siyasa ya riƙa baka sallah. To in har kawai ka yadda mu za mu ɗaura auren uwarka da ubanka, in ko ka yadda idan an maka mutuwa mu ne za mu zo mu yi sallah, to dole ko kana so ko baka so, billahi lazi ka ji muna magana akan abin da ya shafi siyasa. Sannan yanzu waɗannan shugabannin za su fa mulke mu, addinin namu ma ya koma ƙarƙashin su. Shine sako na uku. Addinin namu ma fa, kana ga da ai corona fa, umarni suka bayar aka rufe mana masallatai. Irin jihar da na fito sai da aka yi kusan Juma'a kusan 20 babu sallah fa ta Juma'a. Amma kaga jihohin da suke da waɗanda suke shugabannin nasu masu addini ne, akwai jihar da ko so ɗaya ba a rufe ta ba. Gwamnan Kebbi, Allah ya saka mai da alkhairi, ko so guda bai rufe Juma'a ba. Haka gwamnan Sokoto da Jigawa, ga Yahaya Bello.
Shi bai dama da ita ba.
Amma su waɗannan da yake sun yi imani kuma sun yi nesa da makaranta ta Arabiya, duk su kulle mana masallatai. Ibada, ina so ku gane addinin fa, hatta sallar da abubuwa duk suna ƙarƙashin waɗannan mutanen ne. To sai kuma ka ce ba za mu ba da shawara ba. To mu ba shawara muke bayarwa ba. Wanda duk muka gani a cikin ukun nan, dan an ce akwai da a cikin baki baki wane ne da baki kirin gwara baki baki ko? To idan su nawa ne, wallahi sai mun duba mun ga alakar mutum da addini, alakar shi da tausaya mana da kaiwa da komowa. Mun roƙi Allah, mun kalli sharuɗa na musulunci da na addininmu da kuma na duniyarmu ma. Wallahi malam, in mun ga wane ya cancanta, za mu fito mu ce mutane su zo su zaɓi wane. Kai da kake ganin bai dace ba ko ba ka ji magana ba, da kai muke ba. Kai ka je wanda zai baka umarni, tunda ba kai malamai kake karɓar umarninsu ba. Mu ka bari, muna da waɗanda suke sauraron mu, kuma muna da waɗanda suke jin umarninmu. In mun faɗa kuma za su ji, insha Allah. Yawwa, wannan shine saƙonmu kawai na yau, saboda wasu zage-zage sun ɗan yawa. Mu ba wanda za mu zaga, Amma dai ka ji saƙon mu. Fa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin, amin dai.